Ce riga ce, ka cire rigar ka musanya ta da wata, ko gida ne ya tsufa ka musanya shi da wani gidan, ko mota ce ka tsufa ka musanya ta da wata, ko kuma wani abu ne kake mu'amala da shi sai kaga ya kwana biyu, sai ka aje shi ka musanya shi ka canza shi da wanda ya fi. To wannan a cikin babin mu'amala ana kiransa shi ma wato, ko ana fassara shi da kalman wato ainihin wato zuhudu. Kaga kenan a nan kalman zuhudu wato a wajen al-Imamul Ghazali shine ba wai duniyar ce ba ka so ba, ba kuma jin daɗin duniyar ne ba ka so ba, a'a, ka mai da duniya ta koma tafin hannunka, kakka bari ta shiga zuciyarka. Ma'ana kana da kuɗi, kakka bari kuɗin nan ya raba ka da Allah. Kana da mulki, kakka bari mulkin nan ya raba ka da Allah. Kana da ilimi, kakka bari ilimin nan ya raba ka da Allah. Ya zama ka yi amfani da ilimin da kuɗin da mulkin da matsayin da kujerar da kakin da kakka bari talauci ma ya raba ka da Allah. Domin wataran talauci ne yake raba mutum da Allah. Ba shi da komai, ba shi da kowa, amma sai kaga kuma ya fi kowa nisa da Allah. Kai da ba duniyar ka samu ba, kuma kana nema kai barin lahirar. Haka wajen al-Imam Ghazali yana ga duk wanda ya kauce ma wani abu ya tafi zuwa ga waninsa tare da musanya shi ko da ciniki, ya ce to bai bar wancan abun ba sai dan ya san wanda ya je gurinsa ya fi dacewa da shi ko ya fi cancanta. Haka Sheikhul Islam yake cewa az-zuhudul mashru'u huwa tarkur ragabati fi ma la yanfa'u fi daril akhirati. A wajen Sheikhul Islam kuma Ibn Taymiyyah, bayan mun ji fassarar da al-Imam al-Ghazali ya ma zuhudu, shi yana cewa zuhudu shine zuhudin da shari'a ta amince da shi, shi da tarkun ragabati, ka cire nuna kwaɗayinka da ƙwalamarka fi ma la yanfa'u fi daril akhirati, abin da ba zai amfane ka a lahira ba ka watsar da shi, ka banzatar da abin da ba zai amfane ka a lahira ba. Ma'ana duk abin da ka san zai sa ka yi asarar lahira, ko menene wannan abin, ko me inda zai sa ka yi asarar lahira, to ka yi watsi da wannan abin ka bashi. A wajen al-Imam Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wannan shine zuhudu, shine az-zuhudul mashru huwa tarkur ragabati fi ma la yanfa'u fi daril akhirati, kai watsi da abin da ba zai amfane ka a lahira ba. Hakanan ya fassara wato zuhudu. Hakanan Ibnul Jauzi shi ma ya fassara zuhudu da cewa ibaratun anin sirafin ragabati an shay'i ila ma huwa khairun minhu. A fassarar da Ibnul Jauzi ya ma zuhudu, ya ce zuhudu yana nufin kaucewa daga kwaɗayin wani abu zuwa ga abin da ya fi shi alheri. Wato baka bar duniya ba sai dan ka san lahira ta fita, baka ɓata lokacinka ba sai dan ka san za a tambaye ka akan wannan lokacin ranar alkiyama. Saboda haka ko me za ka sarrafa lokacinka a kai, za ka ka sarrafa shi akan abin da in an maka tambaya za ka sauƙaƙe ma kanka hisabi. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kowa zai tsaya a gaban Allah kuma Allah zai masa tambayoyi guda huɗu. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta kubuce daga wurin Allah ba har sai Allah ya masa tambayoyi guda huɗu. Tambaya huɗu Allah ta'ala zai maka. An ilmihi, Allah zai tambaye ka game da iliminka. Ilimi fima amila bihi, wani irin ilimi Allah ya baka, sannan kuma yaya kai aiki da wannan ilimin, wannan ilimin da Allah ya baka yaya kai aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sannan bayan gama hisabi wa mutum akan ilimi da aka bashi, sawa'un ilimin addini ne ko ilimin zamani ne, bayan gama mutum hisabi akan ilimi, sai kuma a dawo hisabi akan kuɗi, wanda nan ne hisabin yake da tsawo. Ya ka tara kuɗi, ya ka kashe su? Wannan tambaya ce guda biyu wanda ko a nan duniya aka yi maka ita sai ka yi gumi, balle a gaban Allah. Ya ka samu, ya ka kashe? Saboda wani ya samu ta hanya mai kyau kuma ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya samu ta hanya mummuna kuma ya kashe ta hanya mummuna. Wani ya samu ta hanya kyakkyawa ya kashe ta hanya mummuna. Wani ya samu ta hanya mummuna ya kashe ta hanya kyakkyawa. To kaga hanyar da kuɗi suka shigo maka da hanyar da suka fita zai iya zama kashi huɗu. Su shigo maka ta hanya mai kyau, ma'ana ka same su Ta hanyar da shari'a ta amince ana samun kuɗi. Kuma da ka tashi kashe su, sai ka kashe su ta hanyar da shari'a ta yadda a kashe kuɗi. Kaga ka tsira a hanyar nema, kuma ka tsira a hanyar kashewa. Wani kuma bai samu ta hanya mai kyau ba, bai kashe ta hanya mai kyau ba. Kaga ya munana hanyar samun kuɗi, ya kuma munana hanyar kashe kuɗi. Kaga wannan hisabinsa zai zama akan hanyar kashewa bai sha ba, akan hanyar nema ma bai sha ba. Wani kuma ya samu ta hanya mai kyau, amma ya kashe ta mummunar hanya. To kaga zai zama hanyar neman sa samu mai kyau ne, amma hanyar kashewa kuma sai almubazziranci da barna da hauragiya da sharholiya da abubuwan da bai kamata shari'a ba ta amince ba, na israfi da barna da tabaziri da makamantansu. Wani kuma ya samu ta mummunar hanya, amma da ya zo kashewa kuma sai ya canza hanyar kashewa, sai ta zama mai kyau. To kaga wannan ya za a yi da shi? Wanda ya samu ta hanya mummuna ya kashe ta hanya mai kyau, wanda ya samu ta hanya mai kyau ya kashe ta hanya mummuna, wanda ya samu ta hanya mummuna ya kashe ta hanya mummuna, da wanda ya samu ta hanya kyakkyawa ya kashe ta hanya wato kyakkyawa. To kaga waɗannan su ne tambayoyin da za a wa mutum a gaban Allah ranar alkiyama game da yadda ya samu kuɗi da kuma yadda ya kashe su. Sannan tambaya ta uku, an jismihi fi ma ablahu. Wannan gangar jiki, wato shi mutum abu uku ne: akwai arruhu, akwai aljasadu, akwai al'aqalu. La'allakum ta'qilun. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Mutum yana da rai, ran nan cire shi za a yi lokacin cire shi. Yana da gangar jiki, gangar jikin nan binne ta za a ƙasa, kuma ta juye ta riɓe ta koma ƙasa. Kuma ranar alƙiyama an zo a tashi mutum, a tambaye shi, a kuma yi masa hukunci da abin da ya wato aikata. To sannan akwai aƙalu, hankalin mutum, la'allakum ta'qilun, don ku yi hankali. Al'aqalu aqalan, matbu'un wa masmu'u, wa la yanfa'u masmu'un idza lam yakun matbu'u, kama la tanfa'u daw'u shamsi idza daw'u al-aini mamnu'u. Hankali da hankalta. Hankali da aka yi tarayya shine kowa yana da hankali, mutuƙar ba haukacewa ya kai shi gidan mahaukata ba. Wannan ni'ima ta hankali musulmi yana da ita, wanda ba musulmi yana da ita. Wanda shi yake haska maka ka gane kayi dauɗa kai wanka, ka gane abin da ya kamata ka yi ka yi, abin da bai kamata ba ka bar shi a hankalce. Su ake kira auna ma'aunin hankali wajen gane mummuna da gane kyakkyawa, wanda waɗannan mafi abubuwa ne na duniya. Sannan akwai kuma hankalta anillah, akwai hankalta ya zama kuma kana da zurfin hankali, kana da zurfin fahimta, ka san cewa ba mu zo duniyan nan a banza ba, ko ba zaman banza muke ba, kuma inda za mu ba a banza zai tafi ba. Dole ka san akwai wanda ya mu, akwai abin da ya sa ya yi mu. Shi sa malamai suka ce in kana son ka hankalta, to ka dinga ma kanka tambaya guda bakwai, ita za ta sa ka zama mai hankali. Ka wa kanka tambaya kuma ka ba kanka amsa. Wannan tambayoyin ba sa buƙatar wani ya baka amsa, kai za ka ba kanka tambayar da kanka, kuma kai za ka ba kanka amsa. Kuma a cikin amsan daga nan za ka gane inda ka dosa. Na farko, ka tambayi kanka, wai wane ne ya yi ni? Tambaya ta biyu, wanda ya ni nan me yasa ya yi ni? Tambaya ta uku, ni wane ne? Tambaya ta huɗu, a ina nake? Tambaya ta biyar, me nake yi? Tambaya ta shida, ina za ni? Tambaya ta bakwai, me zai faru? Waɗannan tambayoyi guda bakwai, gwargwado yadda mutum ya kalle su ya ba da amsansu, su za su taimaka masa wajen amsa waɗancan tambayoyi guda bakwai, wanda za a yi masa guda uku a kabari, za a yi masa guda huɗu a gaban Allah. Tambayan kabari guda uku: man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Tambayan gaban Allah: an ilmihi, an malihi, an umrihi, an jismihi. Za a tambaye ka lokaci, wanda babban arziki ne, ya kake ƙarar da lokacinka awa 24 kullum, minti 1440? Ya kake ƙarar da minti 1440 kullum, awa 24? So za a wa mutum tambaya akan wannan, yadda yake ƙarar da lokacinsa awa 24 kullum, minti 1440. Sannan za a tambaye shi an jismihi, an umrihi, an malihi, An ilmihi. To waɗannan su ne wato tambayoyi guda bakwai da mutum zai tara a lahira, uku a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, na gaban Allah an ilmihi fi ma amili bihi, an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu, an umrihi fi ma afnahu, an jismihi fi ma ablahu. To waɗannan sanin waɗannan tambayoyin guda bakwai da zaka wa kanka, ka wa kanka tambaya kuma ka ba da amsa, shi zai taimaka maka ka saita yadda waɗancan tambayoyin guda huɗu za su yi maka sauƙi, guda bakwai za su yi maka sauƙi. Idan ka san waye ya yi ni, duk ka zagaya ka zagaya ka tabbatar cewa Allah ne ya yi ka, to ka samu amsa ta farko. Amsa ta biyu, me yasa Allah ya yi ni? In ka gano amsar daidai shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, yayi ka ne dan ka bauta masa. Sannan na uku, kai waye? Kai mutum ne. Mutum mun ce aqalun ne wa ruhun wa jasadun. Shi yasa aka tambayi Sayyidina Ali akan wato shin mala'iku sun fi mutane ko mutane sun fi mala'iku? Sai ce su mala'iku Allah ya musu hankali ne, ba su da sha'awa. Su kuma dabbobi Allah ya musu sha'awa, ba su da hankali. Shi ko mutum sai aka sa masa hankali, aka sa masa sha'awa. To idan ya biye wa sha'awarsa sai ya faɗo cikin dabbobi. Idan kuma ya biye wa hankalinsa sai ya tarar da mala'iku. Saboda haka mutum yana tsakiya, mala'iku suna sama, dabbobi suna ƙasa. Su waɗancan aƙalun ne bila shahawa, su kuma waɗannan shahawatun ne bila aƙalin. Shi kuma sai aka rakkaba shi ala shahawatin wa aƙalin. To idan sha'awa na jansa, hankali na jansa. Idan ya yi aiki da hankali, ya yi aiki da basira, to sai ya dinga yin sama, darajarsa tana ƙaruwa, domin yana kauce ma abubuwan da za su zubar masa da ƙima, su zubar masa da mutunci, su jawo su ɓata da Allah, Allah ya ruguza darajarsa. In kuma ya biye wa sha'awarsa, duk abin da yake sha'awa sai ya yi, komai muninsa, zina, sata, ƙwace, duka sha'awan banza ce, sha'awoyi ne. Shi sa Allah ta'ala sai ya gaya mana sha'awan nan duka tana faɗawa cikin abubuwa ne guda shida. Tana faɗa cikin abubuwa guda shida. Yace zuyyina linnasi, zuyyina linnasi hubbu shahawat, zuyyina linnasi hubbu shahawat. Zuyyina, an ƙawata, linnasi, ga mutane, hubbu shahawat, san sha'awa. Sai Allah ya faɗa abubuwa guda shida, ko guda biyar ko shida. Sai ce minan nisa'i, ka gani mata, an ƙawata wa mutum sha'awar mace. To amma sha'awar nan baka yi mata birki, ka yi mata totir, ka mata birki, ka yi mata iyaka ba, to za ta iya zirmar da kai ka ƙetare abin da Allah ya halatta maka na mata, ka tafi zuwa ga abin da Allah ya haramta maka na mata. Allah ta'ala ya halatta wa mutum ya aure, kuma ya ba shi dama daga ɗaya zuwa huɗu ya aure. In yana sha'awa, ya cika sharaɗin yin aure ya aure, ya cika sharaɗin ƙara aure ya ƙara, ya cika sharaɗin ƙarawa ya ƙara har ya kai huɗu. Kowanne da sharaɗi. Kamar yadda aure yake da sharaɗin kafin sai ka cika wani sharaɗi kafin kai aure, haka sai ka cika wani sharaɗi kafin ka ƙara aure. Kamar yadda malamai suke da mazhabobi uku akan aure, masu cewa aure wajibi ne kowa ya yi sau ɗaya tak, ƙarawa mustahabi ne. Da masu ganin a'a, wajibi ne kowa ya aure sau ɗaya, mustahabi ne, ƙarawa mustahabbin mustahabi ne. Da masu ganin a'a, shi aure ya kasu gwargwadon yadda al'ahkamu takalifiya guda biyar ta kasu. Ma'ana a kalli halin mai yin auren. Wani sai a ce to kai haramun ne kai aure, tashi ka tafi. Sai a ce kai kuma wajibi kai aure, zauna nan. Kuma a ce kai kuma makaruhi ne ka aure, matsa can. Kai kuma mustahabbi ne kai aure, matso nan. Kai kuma nazarinmu ya nuna da kai aure da kai aure duk ɗaya ne. To ta yaya malamai suka kalle suka ce haramun mutum ya aure, bayan ga Allah ta'ala a ce Alƙur'ani ya ce fankihu, ya ce wa ankihu, ya ce ka aura kuma ya ce a aurar? Ya kuma wani malami zai zo ya ce ga wani mutum da haramun ne ya aure? Saboda ita ba da doka, to akwai kuma abubuwan da suke sa dokar ta aikatu. Da Allah ta'ala ya ce kai aure, manzo Allah ya ce kai aure, ai auren nan nauyi ne zai hau kanka. To sai zama baka da ƙudura maliya, baka da ƙudura badaniya. Tunda ya ce manistata'a minkum alba'ata, alba'a shine ƙudura maliya da ƙudura badaniya. Ya zama kana da abin da zaka ɗauki nauyin matar, kuma kana da lafiyar da zaka iya gamsar da ita.
To sai zama baka da ɗaya daga cikin biyun ko baka da biyun duka, da za ka yi aure? Sai haka shi yasa suka kalli halin mai yin auren, sai suka ce to mun gano akwai wanda haramun ne ma ya aure. Mun gano a bincikenmu akwai wanda wajibi ne sai ya yi aure, ko karo karo sai an yi an aurar da shi, ko auren dole sai an masa, saboda barinsa ba aure barna zai yi wa al'umma. Akwai wanda kuma za a ce eh kai ana kwaɗaitar da kai kai aure. Akwai wanda za a ce kai muna ga kai ba ma sai kai auren ba, abin da ka shagala da shi kake yi ma na ibada da rubuce-rubuce da karatu da tafiye-tafiye da research da bincike ba ma zai baka lokaci. Shi yasa ma aka rubuta littafi na Abu Ghudda, Alhafiz Abu Ghudda ya rubuta littafi na wato ulama'ul uzzab, al-ulama'ul uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Wasu manyan malamai ya kawo hadda mace su 30 da yan kai, waɗanda har suka gama rayuwarsu suka koma ga Allah ba su yi aure ba. Ba kuma dan suna ƙin aure ko suna ƙyamar aure ko suna gudun aure ba, a'a, sai dan yanayinsu da zuruf ɗinsu bai ba su dama su yi aure ba. Daga ciki akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Al-Imamun Nawawi, babban malamin nan na hadisi wanda ya arba'una hadisi, ya Riyadu Salihina, ya Azkar, ya Shehi Muslim, ya Muhazzab, ya Tahzib, ya waye da ya tafai ga su na tili sun cika duniya ana amfana da su, amma ba shi da mata ya koma ga Allah. Aiwa zuruf ɗin da suka samu kansu da yanayi na karantarwa da ilimi da research da bincike, in suka yi aure to matar ba za ta samu haƙoƙinta yadda ya kamata ba. Sannan kuma ba su da sha'awa mai ƙarfin da za ta sa su je su aikata wani abin da zai zubar da ƙimarsu ko mutuncinsu. Haka kaga sai zama wannan shi ma haka malamai suka karkasa waɗannan. Haka yanzu muka ɗauki maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Al-Imam Al-Ghazali da kuma Al-Imam Ibn Al-Jauzi a ta'arifin da suka yi, to za mu gane cewa kenan zuhudu ba yana nufin rashin kuɗi ko rashin tsafta ko rashin kwalliya ko rashin abinci ba ko rashin mota mai kyau. To za ka iya ganin mutumin da yake da kuɗi kuma yana da zuhudu. Akwai wata kisa da na ji Sheikh Sa'id Raslan yana bayarwa, ya ce kisa ce dai irin labarai ne na yau da gobe, ta yiwa gaskiya ne. Akwai wani malami da yake bakin ruwa yake sana'ar su, yana sana'ar kamun kifi a bakin ruwa yake, amma duk sanda ya je ya jefa komarsa tana kamo masa kifi guda uku ne kawai, ba ƙari ba ragi, ko wuni yayi ko so ɗaya ne, iya kifi uku ne zai shiga komarsa kaɗai. To da haka shi kuma kifin na uku sai ya ci ɗaya, ya siyar da ɗaya, ya kuma yi sadaka da ɗaya. Wanda ya siyar ɗin to kuɗin su ne yake gyara komar da fatsar da kuma abin da yake gyaran alar. Kenan baya aje komai, abin da ya samu duka uku yake kasawa, ya ci ɗaya, ya sai da ɗaya ya jari, ya kuma yi sadaka da ɗaya. Kuma yana da almajirai suna fassara shi a matsayin malam mai gudun duniya, tunda gashi an iyakance masa ma abin da ake bashi baya wuce kifi ƙwaya uku. Da haka wannan babban malami ne mashhuri mai gudun duniya, duniyar ma ta ƙi samuwa ma, zai je kowa ya su ya ci koko masa, amma shi sai ya kamo ƙwaya uku kawai yake kamowa. To sai wata rana wani almajirinsa ya zo ya ce, gafarta malam, na zo ne mai sallama zan tafi aikin haji. Lokacin ana tafiya aikin haji a ƙasa. Malam ya ce to Allah ya tsare hanya, Allah ya kiyaye, Allah ya da kai lafiya. Ta ina zaka bi? Ya ce zai bi ta cikin Alƙahira, zai bi ta cikin wato birnin Masar. Sai ce to da Allah in ka biya akwai wani malami mai suna kaza, ka biya ka ce masa da Allah ina gaishe shi. Ya ce to ba komai gafarta malam, insha Allahu zan sanar ko kuma zan yi abin da ka sani. So da haka ya shigo gari ya tambayi wannan mutum, sai ga an nuna masa wani mai arziki, kuma an nuna masa wani mai gidansa ma wato abin nan ƙasar ne, wato wata fada ce, ga masu hidima da masu shiga da masu fita. Ya je tarar da shi akan karaga ya harɗe, ana mulki ana fadanci. Anya ko wannan mala yake nufi? Wannan mutum ɗan duniya ne, ga mulki ga kuɗi ga bayi ga kaza, kuma ya ga ya ma fito ya yi hawa, tare da shi akwai masu hidima masu kaza, an ciko ana bin sa a baya. Sai ce yana jin ba wannan mutumin malam yake nufi ba. Amma duk da haka sai kawai ya wuce ya tafiyarsa aikin haji ba tare da ya faɗi wannan saƙon ba.
Har sai da ya dawo, to sai ga kai ya isa dai garin ba tare da ya kai wannan saƙo ba, so da haka sai yasa aka yi masa iso wajen wannan babban mutum mai arziki, sai ya masa wato iso, aka yi masa iso ya je gana da shi, ya ce ni daga gari kaza nake, kuma akwai wani malami, malaminmu ne, to shi ne ya ce in gaishe ka. Ya ce a yana nan? Ya tuna, ya ce yana nan ko? Ya ce to ka ce na gaishe shi kima yadda ya ce yana gaishe ni, kuma ka gaya masa ya ƙara gudun duniya. Wannan aƙil, wannan yana da hankali kuwa. Malamin namu da yake yin su yake kamun kifi ƙwaya uku, shi gashi a cikin daula yana tawarwasawa, yana tashar holiyarsa, yana ta, amma ya ce wa a gaya malam mai kama kifi uku wai ya ƙara gudun duniya. Yayi dai ta wasu wasansa dai da abubuwansa a zuciya da ya ce to shi ya fita kawai ya ƙyale shi. Sai da ya isa can garin, shikenan sai ya isa wajen malam ya masa cewa ya dawo. Da ya isa sai malam ya tambaye shi ina saƙo na? Ya ce eh na kai saƙo na same shi kuma na gaya masa. Ya ce to shi me ya ce? Ya ce ya ce yana gaishe ka kuma ya ce ka ƙara gudun duniya. Sai kawai ga malamin ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka. To a nan ne fa ya kasa haƙuri, ya ce to gafarta malam, kai ga halin da kake ciki, ba ka da wani abin duniya, su kake yi sana'arka, kuma kifi ƙwaya uku kawai kake kamawa, ba wani abu ka tara ba, wani daɗi kake ji ba. Wancan mutumin da yake cikin jin daɗinsa haka yake ta kaza, kuma wai shine zai maka wa'azi wai ka ƙara gudun duniya. Sai ce baka san wannan mutumin ba. Wannan mutumin babu zuniya a zuciyarsa ko misƙala zirratin. Allah ya bashi duniya ne a tafin hannu, kuma yake sarrafa ta da tafin hannu. Duk abin nan da ka gani na duniya a hannunsa, addini yake wa hidima da shi. Ɗalibi dai ya ƙara ruɗewa. Ita to duniya, ita to kai kuma da ya ce ka ƙara gudun duniya fa, ya ce i ni da ka gani na mai bala'in san duniya ne, ai addu'a yayi min cewa Allah ya takaita arziki na, da ni aka ba wannan arziki nasu da na lalace. Shi sa ka ga bana kama kifi fiye da uku, duk ranar da ya zama huɗu na halaka. Wato kenan za ka iya samun mutum da wadata da arziki, amma kuma kai da kake cikin talauci ya fi ka gudun duniya. Wanda ko mu yadda mutane suke fassarawa, wanda ya shiga ƙazanta, ya riƙe riga ɗaya, yake cikin talauci ko yake cikin rashi, to ana ga kamar shi ne fi kowa gudun duniya, ko yake da wani ciwo ko yake da wata larura. Ba ya zo a hadisi ba, Allah subhanahu wataala ya gwada wasu mutane guda uku, wanda ɗaya mai kora ne, ɗaya kuturu ne, ɗaya makaho. Allah ya yi musu jarabawa, wanda a halin da suke ciki abin tausayi ne. Kaga mutum kora ta cinye masa suma, ya zama cewa abin ƙyama, har mutane ba sa iya zama da shi saboda wannan larura da suke gani a jikinsa. Ko kuma wanda yake ya samu larura ta kuturta, ‘yan yatsunsa sun daddatse ko sun cire, ko ya samu kumburin jiki na kuturta, har mutane suna ƙyamar su zauna da shi. Ko kuma ka ga mutum ya makance, ba shi da halin da zai iya gudanar da rayuwarsa, wataƙila ma a irin yankinmu ne sai dai a koya masa ishiriniya ko alburda ya kama bara, ko a koya masa wasu ‘yan waƙoƙi na diwani ko na wato bakandamiya ya je ya kama bara. To amma sai Allah ta'ala cikin hikimarsa sai ya gwada waɗannan mutanen su uku, amma da ya gwada su biyu ne kaɗai suka iya cin, ɗaya ne kaɗai iya cin jaraba a cikinsu, biyu suka faɗi. To ya aka yi gwajin? Da Allah ta'ala yake son ya gwada su sai ya turo mala'ika. Mala'ika ya zo musu da siffa ta mutum, kuma ya zo ya musu tambaya, kai mai kora, me damuwarka ne? Ce ba ka gani? Damuwa ta Allah ya tafi min da wannan kora da take damuna, ta cinye min gashi, ta sa na yi muni. Bayan wannan ko me kake so? Yace bayan wannan kuma yana son arziki. Mala'ika ya shafa shi, sai gashi ya dawo fes, ya dawo tas, babu wannan alamar ciwo, Gashinsa ya tsiro ya kyau, ya dawo santalelin mutum wanda babu wani wato abin nan tare da shi. Sai ce, to a cikin dangin kuɗi da arziki kuma wanne kake so? Sai ce yana son dangin abin da ya shafi raƙuma. Sai ya kawo raƙuma mai ciki ya bashi, ya ce Allah ya ma albarka a cikinta. Wannan raƙuma ƙwaya ɗaya mai ciki sai ta haihu. Malam, nan da nan sai ta dinga haihuwa, wanda ta haifa ma suna haihuwa, wanda suka haifan ma suna haihuwa. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci, da yake mai albarka ce, Allah ne ya sa aka bashi ita ko mala'ika ya kawo masa ita, kafin ka ce me ya cika gari da garken raƙuma. Duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Ana ta zirga-zirga da raƙuma, gashi nan ya yi arziki. To, sai ya tafi wajen mutum na biyu da Allah yake son ya jarraba shi ko ya gwada shi, shine mai kuturta. Mala'ikan na ya tambaye shi, kai me damuwarka? Ce damuwarsa yana cikin kuturta, ko mutane suna ƙyamarsa saboda ganinsa kuturu, suna ƙyamarsa, suna gudunsa. Saboda haka ba abin da yake so irin Allah ya yi masa wannan kuturta da saboda ita mutane suke ƙyamarsa. Saboda haka mala'ika ya masa addu'a, Allah iyaye masa wannan kuturta, ya dawo bai da kuturta, bai da ciwon, bai ma da alaman ciwon. Ya ce, to sai me kake so ko bayan wannan? Ya ce sai kuɗi mana, ka warke daga ciwo sai kuɗi. Saboda haka ya kawo saniya mai ciki ya bashi, kuma ya masa addu'an Allah ya masa albarka a cikinta. Kafin ka ce me, malam, shanu sun haɓaka, suna ta haihuwa, suna dama iri ce. Kafin ka ce me, malam, ya cika garke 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 na shanu, duk ya zama duk ƙasar ko duk yankin ba mai arzikin shanu kamar wannan mutumin. Saboda haka sai ya tafi wajen makaho. Kai makaho, malam makaho, me damuwarka? Ce damuwarsa rashin gani. Bayan rashin gani me damuwarka ta biyu? Ya ce damuwarsa ta biyu bayan rashin gani shine ɗan abin da zai sarrafa. Ya shafa idonsa, nan take ya warke, ya warke daga larurar makanta. Sannan ya ce, to me kake so bayan wannan? Ya ce ya kawo tunkiya ko akuya, shat. In an ce shatu a Larabci yana ɗaukan abubuwa duka. Akuya sunanta shatu, rago sunansa shatu, ɗan akuya sunansa shatu. Zaka duk dabbobi gabaki ɗaya a harshen Larabci ana kiransu shatu, ƙanana. Wato rago da tunkiya, akuya da ɗan akuya, duka ana kiransu shatu. Zaka aka bashi guda ɗaya mai ciki. Nan da nan kafin ka ce mai ta yi ta haihuwa, nan da nan ya cika garke, ya zama mai arziki, wanda dama shine arzikin daɗin da da ba motoci ba jirage, ƙasa kuma ga ta nan birjik, siyan fili ba wani abu ba ne, ko ina akwai shi. Saboda haka sai ya zama arzikin da shine dabbobi da kayan noma. To kafin ka ce mai shi ma ya cika garkensu. Sai da aka ɗau lokaci, wancan ya ma manta da halin da yake ciki da na talauci da kora. Wancan ma ya manta da halin da yake ciki na da na wato kuturta da talauci. Wancan ma ya manta halin da yake ciki a da na makanta da kuma wato abin nan. To sai Allah ta'ala kuma ya zo zai jarraba su, wanda dama kuma shine duk abin da Allah ya baka kuma sai jarraba ta biyo baya. Mutane mantawa suke yi cewa dan Allah ya baka mulki ƙyale ka zai yi kai abin da ka ga dama, ko dan Allah ya baka kuɗi ƙyale ka zai, ko dan ya baka ilimi. Afahasibtum annama khalaqnakum wa annakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Am hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To da haka Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya gwada ka, sai ya jarabce ka da wannan abin da ya baka. Ya baka mulki ya maka jaraba, ya baka kuɗi ya maka jaraba, ya baka ilimi ya baka jaraba, ya baka kujera ko muƙami ko kaki ko wani matsayi, sai kuma jaraba ta biyo baya.
Ya baka talauci ma talaucin ya zama jarabawa. Saboda haka ko ina kaga Allah ya ajiye ka, to ya ajiye ka ne a gurin da nufin zai gwada ka. Allah zai gwada ka a inda ya ajiye ka. Saboda haka sai ya zama lokacin jarabawa ya yi. Sai Allah ya turo wannan mala'ikan, amma yadda ba za su gane shi a siffarsa ta farko ba. Yanzu kuma ya zo ne a matsayin kamar matafiyi kuma mai buƙata, domin a ga cewa da ba su da shi kuma suna da larura. Yanzu Allah ya musu arziki wanda jama'a da yawa ba su da shi, Allah ya musu arziki. Kuma sai ka ga ɗagawa da girman kai da jiji da kai da nuna isa ya shiga jikin mutum, ya zama kawai yana taka mutane, yana rena mutane, yana wulaƙanta mutane sakamakon ganin abin da Allah ya bashi. Saboda haka sai ya zama yanzu lokacin jaraba yayi. Mala'ikan nan ya zo a siffar mutum, kuma mutumin matafiyi, wanda an dai san matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare abin tausayi ne kuma ya kamata a taimaka masa. Saboda haka sai ya fara da gidan mutum na farko, shine mai kora nan ko kuturu. Zai ce masa, bawan Allah, ni ɗin nan matafiyi ne kuma guzirina ya ƙare, ba yadda zan yi na isa zuwa ga iyalina sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ina roƙonka don girman Allah ka bani raƙumi ɗaya, ba fa duka ba, ba rabi ba, ba kwata ba, ba ƙwaya ɗaya ka bani shi na yi guziri in kai gida. Sai ce wallahi abubuwa sun yawa, alhuququ kathira, haka abubuwan suke damun mu, sun yawa, sun mana yawa. Wato ya manta cewa shine mutumin nan da da yake cikin talauci, ya manta shine mutumin nan da da yake cikin rashi, ya manta shine mutumin nan da da ba shi da shi, ya manta da duk wannan jarabawar. Saboda haka sai ya ce sam shi ba shi ba ne. Ba kai ba ne wanda da kake cikin wahala, kake cikin talauci, kake da kace sam shi ba shi ba ne. Ce shi ba shi ba ne, shi wannan arziki ma da aka gan shi da shi gadon gado ne. Kabirin an kabir. Ka ji fa, ya yi ƙarya kuma ya yi rowa, kuma ya yi inkari, ya yi butulci, ya bai nuna halasci ba, ya manta da me yake, wanda ya kamata kowa ya duba ya ga da ya yake, shi waye a da, yanzu ko me Allah ya mai da shi. Wannan takamar da fankamar da hura hancin da nuna isan da taka mutanen da kake yi, ka duba ka ga da kai waye ne ma wai tukunna ma. Mutum manta baya yake yi, ka koma baya shekaru 20 ko 30 ko 40 ko 50 ka ga kai waye a da, kafin Allah ya baka wannan abin da ya baka, ko matsayin da ya baka, ko girman da ya baka, ko kujerar da ya baka, ko ilimin da ya baka, ko sarautar da ya baka, ko mulkin da ya baka, ko kakin da ya baka, ko kujerar da ya baka, ko ofishin da ya baka. Sannan kuma ka duba irin waɗanda suka hau irin wannan kujera ko irin wannan mukami naka, wanda suka yi suka gama suka sauka, ina suke yanzu? So da haka ya ce shi sam bai san da wannan taimakon ba. Yace kai ba kai ne da na san ka a cikin kora da talauci bai ce shi ba shi ba ne sam, wataƙila kama ce. Shi wannan ya ce wannan arzikin da ka gani mun gaje shi ne kaka da kakanni. To sai ya ce to idan ƙarya kake yi Allah ya mai da kai yadda kake. Kun ga magana ta ƙare, tunda ƙaryar yake yi ko mala'ika ne ya addu'ar. Saboda haka yanzu kenan sai mu ƙaddara Allah ya ƙwace wannan arzikin nasa, ya maido masa da wannan ciwon nasa, yanzu ya dawo ƙasa a ƙasƙance, kuma sannan an yi fushi da shi. Kun ga ashe ba kowa kake ganin sa a cikin talauci da wahala wanda in Allah ya fitar da shi wani zuciyarsa ba ta da kyau, inda Allah ajiye shi ɗin nan shi ya fi dacewa da shi.
Idan ya samu wata dama sai kowa ɗanɗana kuɗarsa. Za ka ba shi sadaka kawai ka wuce. Sai ya tafi wajen mutum na biyu wanda da kuturu ne, shi ma dai ya gabatar da kansa a matsayin matafiyi kuma mai neman taimako wanda guziri ya yanke masa, ba yadda zai isa ga gida sai da taimakon Allah, sannan da taimakon wannan bawan Allah da yake da shanu garke garke, ba fa garke zai ɗauko ya ba, ƙwaya ɗaya tak yake so a bashi ya guziri da ita. Kuma abin mamaki, da sun ce ɗaukin ba ɗauka za a yi ba, gwaji ne dama. Kamar yadda Allah ya gwada Annabi Ibrahim, ai ba so Allah yake yi Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismail ba, amma Allah yana so ya ga cewa shin idan Allah ya baka abin da kake so, wato ya bayan ya girma kuma Allah ya bashi, alhamdulillah, habali alal kibari Isma'il wa Ishaq. An san duk mutumin da ya shekaru da yawa sai daga baya haihuwa ta zo masa, to zai ɗauki soyayya da ƙauna ya ɗora ma ɗan nan nasa. To sai Allah yake son ya gwada shi ya ga shin idan na baka umarni na ce ka yanka ɗan nan da kake tsananin ƙauna kake tsananin so, kuma ni na ce a yanka shi, shin za ka bi umarnin Allah ka yanka shi ko ba za ka bi umarnin Allah ka yanka shi ba? Zaka Annabi Ibrahim da aka yi masa wannan jarabawa ya ci jarabawa, ɗansa ma da aka ce a yanka ɗin ya ci jarabawa. Kuma dama ba yankan ake so a yi ba, me Allah zai yi da a yanka ka? Amma so yake gwada su. Sai kuma gashi falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Sai gashi a ce ba yanka Isma'ila ake so a yi ba, so ake a wasa wukar a ɗora a makogwaransa a ja, Allah zai dakatar da yankan, saboda so yake ya ga shin Annabi Isma'ilu ya yadda ya sacrifice a yanka shi, shin Annabi Ibrahim ya yadda ya sacrifice zai yanka Isma'il? Abin da Allah yake so ya gani kenan, kuma sai gashi ya tabbata. Wa fadainahu bi zibhin azim. Amma tunda an riga an yi niyan yankan, sai aka ce to a musanya masa da yanka rago a bakacin ɗan, sai aka fanshi ɗan da rago, aka yanka rago a bakacin yanka, wanda shine ya zama layya da hiya da ake yi. Kenan layya koyi ne da sunna Annabi Ibrahim wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaƙa ta, mu ma muke ɗabbaƙa ta a bayansa. Kuma la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin ko naman ne Allah yake buƙata ba, so yake a yi don Allah, naman aje a ci, jinin a zubar. Saboda haka shi ma ya faɗi a jaraba, ce to shi ma wannan dukiya kan ba wai shi da ba kuturu ba ne, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi fa ba mutsiyaci ba ne a da. Wannan dukiya kuma ba wai shi kaɗai ya same ta ba, a'a, su gadon gado ne, wannan arziki nasu na alasawa ne. Saboda haka ba ma maganan a ce wai mutum ba shi da shi. To mala'ika ko ya masa addu'a ya ce to in ƙarya kake yi to Allah ya mai da kai yadda kake, kuma ƙarya yake yi kuma Allah ya mai da shi yadda yake, kuma ya fushi da shi. Kaga ya asara uku, ya dawo yadda yake sakamakon addu'ar mala'ika, sannan ya rasa arzikin da aka bashi, sannan ya yi ƙarya, ya ƙi yin taimako, sannan kuma Allah ya yi fushi da shi. To sannan sai ya tafi gurin mutum na uku wanda da shi kuma makaho ne. Shi ma makaho ya je gabatar da kansa a wajen makaho, wanda a da ne makahon fa, yanzu mai arziki ne, arzikin tumaki da awaki garke garke, ana lodawa ana saukewa. Ce masa, bawan Allah, na zo ne domin gabatar maka da kaina a matsayin matafiyi wanda ya rasa guziri. Na zo ina neman taimako don girman Allah ka bani ko da ƙwaya ɗaya ce na yi guziri da ita da kuma isu gida. Ba zan iya isuwa ba sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ina roƙonka don girman Allah da ya buɗe maka ido, da kana makaho ya maka arziki, da kana talaka, ka bani ƙwaya ɗaya in guziri da ita. To Allah ya yi shi kaɗai zai ci jaraba, sai ce kaga bawan Allah, ba wai ƙwaya ɗaya kake so ba, to buɗe garke ka kwashi iya adadin abin da kake so. Buɗe garke, ya ce a buɗe masa garke ya shiga ya ɗiba da kansa, ba ɗaya ko biyu ko a'a, kwashi iya adadin da ya maka. Kaga ya ci jarabawa fiye da yadda aka yi masa ma ita, don ƙwaya ɗaya aka nema, Da ya ce a je a ɗau ɗayan ma ya ci jarabawa, amma sai ya nuna wato godiyar da yake wa Allah akan da shi ba mai kowa ba ne, shi da ba kowa ba ne, Allah ya mai da shi kowa, shi ba mai arziki ba ne, Allah ya masa arziki, shi ba wato mai ido ba ne, Allah ya buɗe masa ido, kuma abin nan ba gadaye ba daga iyayensa, Allah ne ya zo ya bashi abin. Saboda haka bai manta da wannan ni'imar ba, bai manta da wannan girman ba. Saboda haka ya daure, ya jure, ya yi haƙuri, kuma Allah ta'ala ya wato amsa masa wannan, ya kuma ce ka riga ka ci jarabawa, ka cinye wannan jarabawa, saboda haka babu fushin Allah a kanka. Dama ko ba karɓa aka zo yi ba, ba an zo ba ne a karɓi wannan abin naka, a an zo ne a gwada ka. Kuma da aka yi maka gwaji, sai Allah ya sa ka iya cin wannan gwaji, ka cinye wannan jaraba. Saboda haka sai ya zama mala'ikan ya isa masa da saƙon cewa a gaya maka Allah ya yarda da kai, amma ya yi fushi da waɗancan abokai naka guda biyu, waɗanda su ma aka yi musu arziki amma suka zo suka yi wa Allah butulci, suka ce ba su ma san wai Allah ba ne ya musu. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa irtahalatid dunya mudbiratan wartahalatil akhiratu muqbilatan wa likulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'il akhirah wa la takunu min abna'id dunya fa innal yawma amalun wala hisabun wa gadan hisabun wala amal. Sayyidina Ali yana cewa, Allah ya ƙara masa yarda, irtahalatid dunya mudbiratan, duniya ta tattara kayanta ta ba da baya. Irtahalatil akhiratu muqbilatan, ita kuma lahira ta tattaro ta fuskanto mu. Duniya tana tafiya da baya ne, sannan kuma lahira tana tahowa da gaba. Ma'ana wannan tana ƙarewa, wannan kuma tana gabato mu. Walli kulli wahidatin minhuma banuna, kowanne suna da 'ya'ya. Duniya tana da 'ya'ya, lahira masu tana da 'ya'ya. Ma'ana masu neman duniya da masu neman lahira. Fakunu min abna'il akhirah, ya ce ku kasance 'yan lahira, ma'ana masu neman lahira. Wala takunu min abna'id duniya, kar ku zamo kun shagala da duniya zalla. Ita duniya ɗan abin da zai amfane ka a cikinta, kakka zurfafa zafafawa a cikinta. Fa innal yawma amalun wala hisab. A yau aiki Allah yake so a yi, ba a nan za a yi hisabi ba. In ka munana ko ka kyautata, ba a nan za ka karɓi sakamako ba. Wa gadan hisabun wala amal. A lahira kuma za a baka sakamako ne, ba a can ake aiki ba. A nan ake aiki, a can ake karɓar sakamako. Haka Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa a duniya daru man la dara lah wa malu man la mala lah wa laha yajma'u man la ilma lah. Yana cewa duniya gidan wanda ba shi da gida ne, kuma dukiyar wanda ba shi da dukiya ne. Wanda ba shi da ilimi a nan yake tattara komai, sai ya gama tara duniyar, ya gama tattara duniyar, sai ka ji wuf ya faɗi ya mutu. Shikenan a yi masa kukan mutuwa, a yi masa jana'iza, a binne shi, matansa su yi ta kaba, a aure su, ‘ya'yansa kuma su raba dukiya. Shikenan in ya ci sa'a ma wani ya tuno shi ya ce rabbi gifir warham. In ba sa'a ya ci ba ma an riga an gama da shi, kuma ya je ta karɓar hisabi na wannan abin da ya tara. Haka da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi yana cewa idza arada Allah bi abdin khairan, idan Allah yana nufin ka da alheri, azhadahu fid dunya, sai Allah ya sa maka ka rage zarmewa akan duniya. Wa faqahu fid din, sai Allah ya baka fahimta addini. Wa bassarahu uyubahu, sai ya nuna maka kurakuran da kake yi don ka gyara. Wa man utiya hunna faqad utiya khairan kathiran fid dunya wal akhirah. Wanda Allah ya masa abu ukun nan, to ya gama masa arzikin duniya da lahira. Shine Allah ta'ala ya rage maka san duniya, sannan ya fahimtar da kai addini, kuma ya nuna maka abin da kake na kurakurai domin ka gyara. To wanda ya samu wannan ya gama samun wato arziki. To da haka a ƙarshe suna cewa a cikin zuhudu Akwai tsananin dogaro ga Allah, sannan yana dasawa mutum ƙana'a, wato wadatar zuci a zuciya, kuma yana ɗauke hankalin musulmi daga rataya da abubuwan da suke ƙarewa, ya amfani da su zuwa ga abubuwan da yake wanzuwa, shine lahira. Kuma mutum ya sa wa kansa birki ne bisa biye wa son sha'awarsa, kuma yana sadar da mutum zuwa ga kamewa da kuma samun tsarkin zuciya, kuma yana koya wa musulmi ta ƙaƙa zai tsara manufarsa ta zamo cewa ba gidan duniya ne kaɗai ba, a yana harin lahira ne. Sannan mai zuhudu, Allah yana son sa, yana kusantar da shi zuwa gare shi. Sannan akwai hutu a duniya, akwai kuma arziki a lahira. Ba za a zo ana ta rigima, baƙin ciki yana sa mutane suna rataye kansu, kai ka shiga cikin wannan shirman ba. Sannan son duniya da mutane suke yi, in yi tsanani, shi yake kawo ƙiyayya ma. Mafi yawan ƙiyayya akan duniya ne. Da ka fito daga gurin da ake rigima, sai ka zama ka huta. Da ka shiga inda ake kokawar, kowa nan yake hari, to da ka ɗan ja baya sai kaga ka samu hutu. Sannan akwai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ba su ɗauki duniya a bakin komai ba. Sannan akwai samun nutsuwa da samun yardar Allah, da kuma sadar da rai zuwa ga son ciyarwa a tafarkin Allah, da kuma rashin rowa, domin rowa mutum yana yi ne don kada abin hannunsa ya ƙare. To wannan su ne a taƙaice wasu muhimman abubuwa da suke sa mutum ya sami abin da ake kira zuhudu. Sai dai karatunmu bai ƙare ba, ga lokaci ya ƙare, shi yasa mu ba da dama a kira mu a waya ba. Insha Allahu a mako na gaba za mu ɗora domin ci gaba da wannan al'amari mai mahimmanci na wato zuhudu ko gudun duniya a fassarar malaman sunna da kuma malaman tauhidi da malaman suluki da malaman ibada, yadda za a samu tawazuni tsakanin duniyar da bata hana ka neman lahira ba da lahirar da bata hana ka neman duniya ba, wanda yake cewa ka yi aiki dan lahirarka kamar za ka mutu gobe, kuma ka yi aiki don duniyarka kamar ba za ka mutu ba. Da za ka haɗa wannan abubuwa guda biyu, ka yi aikin lahira, ma'ana ka shiga sallah, kai sallar da salatu muwaddi, azumi kai a samu muwaddi, ka dinga yin azumin da kamar shine na ƙarshe, kamar sallar ƙarshe, kamar zikirin ƙarshe, kuma ka dinga yin kamar kayi na ƙarshe. Sannan ka tafi kasuwa kuma ka dage sosai ka nemi kuɗi, kuma kuɗin kasa hana ka sallah. Kada neman duniya ya hana ka lahira, kada neman lahira ya hana ka duniya. Ka kwashi rabonka fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Nan za mu tsaya, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko taɓa harshe, Allah ya yafe mana. Wanda suka taimaka wajen kawo wannan shiri da yaɗa shi, ko Allah ya ba shi lada gwargwadon aikin da ya yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.